Wa ala alihi wa ashabihi wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda aka sani cewa idan aka samu munasaba irin wannan a makabarta, kafin a watsi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan wato jefa kalmomi waɗanda za su wa mutane amfani. Wannan ya sa ma ba jefa kalmomi ba, yake faɗa cewa kuntu na haitukum an ziyaratul quburi fazuruha. Da na hana ku, na ce ku daina kai wa kabari ziyara, amma yanzu ku dinga zuwa, saboda fa inna hatu zakkirukum al-akhirah. Duk wani babban mutum da kake ganin sa a cikin gari, ka je kaga an sa security, sai ka bi matakai matakai wajen ganin shi. Idan ka yi haƙuri, wata rana yau da gobe za ka ga an zo an kawo shi nan wajen an ajiye kabarinsa ba kowa. Duk sanda kake so ka zo ka gan shi, in ka zo za ka gan shi akan kabarin ba kowa. To shi yasa annabi ya ce ku zo ku kawo ziyara don zai tunatar da ku lahira. Allah ka ji kan malam ɗan Nasiru da yake cewa mal mar'u illa ibn sara wala wurtaqa ufqas sama'i bi sullamin lam yukhladi. Dan adam ba kowa ba ne, duk yadda yake ganin ya samu ci gaba a rayuwarsa, yana iya yawo ma a sararin sama. To ba kowa ba ne shi, koda yana irin wannan yawon ba zai dawwama a duniya ba. Yace shaksun takannafa surayya wasara fal jismu kuwina min khasisil hilmidi. Dama dan adam abu biyu ne, kana yawo tsakanin sama wannan sai kuma ƙasa da kake taka. Da haka sai ce jikinka asali an yi shi daga wannan ƙasar ne. Shi yasa Allah sai ya ce alam naj'al al-ardha kifata ahya'an wa amwata. Ai mun sanya ƙasa ita ce matattara ku, wanda ke rayuwa yana kanta, kuma ka gama a sake zuwa kuma a turbuɗe mutum a cikinta. To shi yasa sai yake cewa warruhu kana nushu'uhu wa nuzu'uhu min zalikal mala'il aliyil amjadi. Rai farko halitta shi da kuma karɓar shi, kowanne a cikin manan da ya kai wata 4 a cikin cikin mamashi, yana ɗigon mani, ya koma jini, ya koma mudga, kwana 120 da za a busa maka rai, mala'ikun da za su busa rai daga sama suka taho. Idan kuma lokaci ya yi na karɓar ran, haka Allah zai sake turo mala'iku su dawo daga sama su sake karɓar ran. Shi yasa ya ce fahimna za ka li'ardihi bi tasaffulin wa hunna za, wannan sai ya begen komawa zuwa ga asalin shi. Rai dama daga sama take, sai ta koma inda ta fito. Gangar jikin ɗan adam kuma daga ina take? Daga ƙasa. Sai Allah ya ce min ha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. To da haka dai ƙarshen tika-tika in ji Bahaushe ya ce ga shi Dr. Salisu Albani likita ne, yana alaƙa da abin da ya shafi harkar kiwon lafiya. Masu magana suna cewa wa inna tabiba bi tibbihi wa dawa'ihi la yastati'u difa'a maqdurin ata. Likita da likitancin shi ba zai iya tunkuɗe maka wannan tsarin na Allah ba na mutuwa idan ya riga ya zo. Sai ya ce malit tabib ya mutu bidda'i alladhi qad gana yuguri gairahu fi ma mada. Shi kanshi likitan me yasa yake mutuwa? Tare da yana iya ba wani magani in yana da matsala, matsalar ta warwaru. Sai ya ce matal mudawa, matal mudawi wal mudawa wallazi jalaba dawa wa ba'ahu wa man ishtara. Da mai maganin, da wanda ya kirkiri maganin, da wanda zai tura ka sayan maganin, da kai da ka je siyo maganin, da wanda aka siyo maganin saboda shi, na rantse da Allah ba wanda ba zai zo nan ba. Kowa sai ya zo nan wajen. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu da nake so in ja hankalin mutane a kan shi, duk da mun fahimci matsalar ta kasu gida biyu, na ce za mu samu lokaci za mu zo mu haska nan wajen duniya ta ga abin da ke faruwa. In kuka kalli yanayin makabartan nan yanzu, kuka tafi wasu makabartun na Kiristoci, in ka kalla za ka ga kusan bashi da bambanci da makabartun Kiristoci. Dama annabi ya faɗa, ya ce la ya'tiyanna ala ummati ma ata ala bani Isra'ila hazwan na'ali bin na'ali. Irin abin da ya je mu waccan al'ummar Yahuda da Nasara, sai ya zo mu wannan al'ummar tashi, ya ce kamar takalmi kafar dama da kafa hagu. Ya ce wallahi in an samu a cikin wa'ancan wanda wani yana iya kwantawa da mamashi akan hanya ya zina da ita, wallahi cikin wannan al'umma sai an samu.
To shi yasa duk abin da wa'ancan suke yi da sunan addini, to sai kaga wasu sun ɗauko shi sun shigo cikin musuma da sunan kuma addini. Ku kalli wannan wajen ku gani. Yanzu can kabari ne ake haƙawa. Asalin makabartan nan da an taɓa rufe mutane, yanzu biyuwa baya ake. To yanzu wannan abin da ake na gine-gine, idan aka bar makabarta a haka, nan gaba in shekaru ya ja, lokacin da zai zamanto ana buƙatan a sake dawowa a rufe mutane, wannan gine-ginen zai ba da matsala ta yadda da sanda za a rufe mutane an yi wannan ginin, da yanzu ba za a yi rufe mutane ba, ba za a yi rufe mutane ba yanzu. Saboda haka dole ne mutane su ji tsoron Allah. Wannan abin ya shafi ɓangare biyu. Yanzu idan an zo makabartan nan, kullum an gama za su ce a taimaka. Za ka ga mutane ba za su iya cire kuɗinsu ba su bayar gudunmawa. Idan an tafi, sai mutum ya dawo ya samu mai aikin makabarta ya ɗauki 10,000, 15,000, 20,000 ya bashi, a ce je ya siyo siminti da farar ƙasar nan da sambot ya sa. Ba za ku iya taimakawa masu aikin ba, amma kana iya ba da kuɗi a zo a gina kabarin mutum. Wanda ya mutu bai buƙatar wannan. Din da wani gata za ka mai ko wani abu za ka mai, ai kamata ya ka hana shi mutuwa, kakka bari a kawo shi nan. Ai abin da ya kamata ka mai kenan, abin da ya kamata ka mai kenan. Saboda haka wannan abin da mutane suke yi, wallahi ya saba wa karantawar manzon Allah. Wallahi ba daidai ba ne, ya saba wa karantawar Annabi Muhammad. Saboda haka musulmi muna kira su ji tsoron Allah, wannan abin su bashi, ba daidai ba ne. Duk wanda Allah ya azurta shi ya tafi Makka ko Madina, makabartar Baki'a inda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suke, wanda bai je ba, Allah ya ara masa dama ya je. Zaka je zaka ga duk ba haka zaka ga makabartar ba, saboda ana ƙoƙarin ɗabbaka abin da annabin ya bari a karanci. Amma sai inda aka yi nisa da addini, sai kaga kuma abin akasin abin da ya kamata a yi shi ake. Abu na ƙarshe, kamar yadda mutane suka sani, idan an zo makabarta irin wannan, mun sha bayani ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Ba cewa muka yi ba a yin addu'a ba, ana yi, ana yin addu'a, amma addu'ar da za a yi don ta amfani mamaci, a yi ta ta dace da karantawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka kowa yanzu ya kalli alƙibla gwargwadon lokacin da yake da shi. Wanda bai iya yin addu'a da Larabci ba, ya yi da Hausa, ya faɗi kalmomin cewa wannan mata Allah ya ji kanta, Allah ka yi mata rahama, Allah ka sa ta huta, Allah ka tabbatar da ita lokacin tambaya, abin da ta yi mai kyau Allah ka ninninka mata, wanda ta yi na kurakure Allah ka yafe mata, Allah ka haskaka kabarin nan nata. To irin waɗannan kalmomin, wanda bai iya ba da Larabci to sai da Hausa. Ba wanda ya kallafa maka ya ce dole sai ka yi addu'a dawa da Larabci. Dan kana zuwa makabartar nan zaka sha abin mamaki. Za a zo makabartar nan a saka mutum cikin kabari. Yanzu duk duniya babu abin da take buƙata wannan baiwan Allah da ragowan bayan Allah da ke kwance a gurin nan irin addu'an mu. To amma sai a zo a yi addu'a, kai da ka san abin da ake karantawa, ka san cewa na kabarin abin da ake karanta mai bai da alaka da shi. Misali, mutum ya zo, an zo an ce da Allah malam wani ai mana addu'a, ya ce to ai salati 10 ga annabi, ya ja yana Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i, ya Allah ka kawo teburin abinci daga sama, idan li awwalina, ya zama idi ga mutanen farko, wa akhirina, da mutanen ƙarshe, wa ayatan minka, Allah ka sa teburin abincin nan ya zama aya daga gurinka, warzuquna, Allah ka yi mana arziki, mutane na amin. Dan Allah shi na kabarin mai amfana da shi? Eh, to kuma kai magana ka ce mutane a gyara, sai wani ya ce maka makiyin annabi ne kai, ka ce ba a yin addu'a. A'a, saboda haka yanzu kowa ya salati ga Annabi Muhammad, ya kalli alƙibla gwargwadon lokacin da yake da shi, ya yi mata addu'a, Allah ya ji kanta, Allah ka yi mata rahama, Allah ka sa ya huta, ta huta. Wannan shine abin da za mu faɗa mutane. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.